Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ana Wata Ga Wata, wanda muke kawo muku daga kafar talabijin ta Muhasa. Kamar har kullum dai, wannan shiri ya mukan gayyato muku masana harkokin tsaro, tattalin arziki da ɓangaren siyasa domin mu tattauna da su akan abubuwan da ke shafan Najeriya, ƙasashen nahiyar Afirka, a wasu lokutan ma har da ƙasashen nahiyar Turai. Idan ba a manta ba, a cikin makon da ya gabata mun tattauna da Janar Ibrahim Sani mai ritaya, shugaban rundunar Kishin Kano, wanda kuma muka tattauna da shi akan al'amuran da suka jibanci harkokin tsaro, kama daga abin da ke haifar da matsalar tsaro da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin magance wannan matsala. Har wa yau dai a cikin wannan makon mun ƙara wato gamdakatar da gayyato muku wannan babban bako a cikin wannan shiri namu domin mu ƙara sa tattaunawa akan wasu muhimman batutuwa da muka ɗauko su a cikin makon da ya gabata kuma lokaci halin shi. Janar, barkamu da sake kasancewa da kai a gaba ta biyu a cikin wannan shiri.
Salamu alaikum, barkanku da warhaka mutanen Kano. Alaikum salam.
Wa alaikum salam, ya barka dai. A cikin makon da ya gabata, idan mai bibiyar mu yana tare da mu a cikin wannan shiri, ya ji akwai muhimman batutuwa wanda ka ɗauko su kuma wanda ba zai so a ce bai ji ƙarshen su ba, duba da cewar kamar masu abu ne da abinsu suke yin magana, kuma kalaman naka da kai ya bambanta da yanayin yadda sauran masu fashin baki kan harkokin tsaro suke, saboda ka taɓa wasu abubuwa ma wanda wasu ba sa tsammanin yana ma cikin matsalar tsaro. A Janar, kai tsaye idan muka kalli jawabinka kusan na dab da ƙarshe a wancan makon da ya gabata, ka nuna ɓangaren tasirin shaye-shaye yadda yake wajen gurɓata rayuwar matasa da gobansu da kuma haifar da rashin tsaro a cikin al'umma, wanda aka kafa misali da irin abin da ya faru a kwana-kwanan nan a jihar Kano. A ya kake kallon wannan matsala, duba da cewar matasan nan da kullum su ake cewa manyan gobe, manyan gobe, kuma su za su karɓi wannan ƙasar, amma ga abin da suke ciki a yau?
Kamar yadda muka tsaya a wancan lokaci, na duk magana akan matasa ne, saboda su ne rashin aiki da talauci ya fi addaba, kuma bayan da za su in ba aikin nan aka sama musu ba, ba za a samu lafiya ba. Yanzu kaga kamar da aka ce, yanda ake cewa gashi harkar tsaro ta daɗa taɓarɓarewa da sauransu, akwai wani abu da aka zo ana yi na cewa 'yan Boko Haram ko kuma 'yan ta'addan an kama su, a zuwa koya musu abin yi, a ba su kuɗin da za su je su kafa wani abu da sauransu. To ni ina ganin eh, za a yi wannan, amma a hankali a hankali. Wa'annan sun kashe mutane, sun yi abubuwa da dama. A iya yin wani abun da zai sa su a hanya madaidaiciya. Amma ni abin da na ga ya fi domin a hana yaranmu zuwa wajen can, su ai amfani da wannan kuɗin a yi musu irin wannan training ɗin, a ba su jari. Zai fi da sai a ce sai sun je sun shiga sun karkashe mutane sannan su tun kafin su shiga.
da
Kamar jirgin ruwa ne irin na da wanda ake samun katon labulan nan da iska take tura shi. Kaga abin da nake nufi a nan, sai a cire iska ko kuma a cire wannan labulan katon, kaga ba jirgin ruwan ba zai motsa ba. To ya fi a yi ɗauki samarin nan a koya musu aikin, a ba su jari. Kamar yadda muka ɗauko daga baya, da wuya ka ga dattijai ko manya da yawa suna shaye-shayen. Akwai ana samun da suke da mata aure da sauransu. Su ma kuma mata auren, in ka duba wasunsu, damuwa ce ta kan sa su su koma shaye-shaye. Su ma in ka duba kamar yadda muke a nan, za ga a kulle suke kamar a keji. Ban ce a ce su fita su ta yawo raɓe-raɓe da sauransu ba, amma suna da abin yin da za su yi a gida, kuɗi na shigowa da sauransu, ko rikice-rikicen mutuwar aure da ake yi da sauransu, za ka ga ya ragu.
Za a samu raguwa.
Eh, akwai abin da za a koya musu wanda in a unguwa an kafa wajen da za su je su aiki, su mata ne kawai, su koma gida, ko kuma a ba su a gida su yi su kai wannan wajen, za ka ga abubuwa sun ragu. Yanzu kamar abin da na faɗa, wa'annan da rikice-rikicen da ake samu a kama wajen kasuwar Rimi, Bola, Zage, Zango, Ƙofar Mata da san. To kaga nan zuwa muka shiga muka yi magana da yaran, gashi sun ce Za a yi amfani da su, za a yi musu alkawari, duk ba a cika, ko kuma an yi an ɗauko mirmi sai a yi sai a basu. To a cikin wa'annan yaran muka samu sun kai wajen su 20, don kashi biyu muka yi. Aka koya musu yadda ake ƙera kuran nan da ake lodi da dako. Suka kera da kansu. Aka zo a kowace kura kuma suka kera kura wajen 40. A kowace kura mutum biyu muka haɗa, kaga yara mun ɗauki yara 80.
Yara 80, gaskiya kam.
To sannan wasu kuma muka yi haɗin gwiwa da kasuwar Rimi, aka sama musu aikin tsaro da kuma in an zo ka ajiye kekenka da babur ɗinka, suna nan suna gadi.
Suna sanya idanu a kai.
Yauwa, suna sa idanu a kai. Duk abubuwa sun ragu. Da ba a iya zuwan sallah da magariba da isha da kuma asuba, amma abin yanzu kaji babu. Shi yasa kamar ɓangaren Ja'en, Sharaɗa da sauransu, duk wannan ɓangaren da kuma su wajen Tudun Wada, Brigade da sauransu, su ma za mu shiga wajen. Yanzu kamar abin da muke a Gabasawa, yaran ne muka ɗauka daga nan muka kai su aiki suke a can. Ana noman rani, ana noman damuna.
ana noman
Ba ko garin nan ma yawanci ba sa zuwa, sai dai in mutum ya daɗe bai zo ba ya zo ya gaisuwa.
Ya zo ga 'yan uwa.
Sai su taso, ɗaya daga ciki zai sayi kayayyaki kamar su nono da su haɗa kuɗi, kowa ya bayar ga kuɗin da za a ba babarsa ko babansa da kuma nonon da suka so da sauransu. Kaga yanzu iyayen maimakon zagi, albarka suke sa musu, kuma suna nan sun zauna a wajen dandaran ba in fa ba ma zancen tafiya ko ina. To To kaga abin da aikin yi yake kawo kenan.
An samu abin yi.
Kuma shaye-shaye ba nasu ba, dan da sun yi aiki sun gaji sun dawo, da an ci abinci bacci suke Yi.
Sai bacci.
To amma yanzu in an bar yaro, ba abin da zai ga tunanin banza da zai ta shigo a kansa da sauransu, an bar shi ba aikin yi da sauransu. Kaga wannan babban matsala ce. Su ma kuma kamar matanmu da suke cikin gidan wanda ake cewa suna shan kodin da sauransu, su ma in aka shiga aka duba aka gani aka kai musu tallafi, duk za su daina. Talauci ai in ka ji abin da Annabi ya faɗa akan talauci ma, Allah ya raba mutum da talauci, babba addu'a ce, dan talauci ba ƙaramin mugun abu bane.
To amma Janar, me ya sanya talaucin ya katutu a Najeriya, duba da kuma ana ganin ƙasa ce wadda take tamkar guda a nahiyar Afirka?
Tana da komai. To rashin samun shugabannin da za su sa mutanen su shiga a samu albarkacin da Ubangiji ya bamu. Kowa zai yi abin da yake so ne kawai, abin da kuma Yawa, zai ya kai 'ya'yansa makarantu ƙasashen waje da kuɗin mutane, ya kai za a tafi Maka, an ɗebi jirgi guda an tafi da shi da sauransu.
lokacin da ya dare kan karagar mulki.
Wannan abubuwan ya fi ka ba wa mutanen kuɗi yanzu wanda za a ɗauka a jirgi a tafi da su wannan Makan. In mutanen na gaskiya ne, wanda in ka ɗauki miliyan ɗaya ka ba su, ka ce su je su kafa kansu sau 1000, har ga addini ma ya ce ya fi kai wannan da ka kai su Maka.
kansu
Makan ba a ce ka ɗauki mutum ka kai shi ba, bayi da ƙarfin da zai je. In kai wannan ragowar kuɗin nan sai a kafa wasu.
Sai a kafa wasu.
Sai ka ga ka tashi da kamar mutum 5,000 da wannan kuɗin da za ka ɗauka jirgi guda.
Kuma su ma suka kafa kansu, kaga za su taimaka.
Za su taimaka wasu. Yanzu kamar yaran nan ne ai da muka taimakawa, wanda ya yi tabarau.
Wannan tabarau.
Yawa, ya yi yan bincike bincikensa, ya zo muka sai masa kayayyakin da zai ringa aiki, muka bashi wajen da zai samu wutar lantarki da kuma zai baza kayansa ba mai taba masa, ba kamar yadda da yake a can cikin gari wajen Dalaba ba ma inda zai yi aikin da sauransu. To akwai abubuwan da na gani kuma za su yi amfani, kamar yanzu abubuwan da in an sa makamai a cikin buhu na shinkafa ko na masara a tsakiya za a kai wani waje. Akwai abin da in kai zagaya da shi haka kamar metal detector kenan.
Wanda
Yaron nan ya yi, sai na gaya masa, na ce in duk ya gama duk wa'in abubuwan za mu yi patenting, za mu ringa fabricating. Sannan akwai app din da ya yi yanzu ma wanda in kana son ka sai wuta ko kana son ka sai wani abu da sauransu, in ka bi ta wajen shi ko recharge card ma, in ka bi ta app din nasa za ka iya siya. Sai ya gaya min, ya ce abin da yake damunsa yanzu kuɗin da zai yi hosting. Ya gaya min Muka bashi, ba mu ƙyale shi ba, amma ya ce in aka bashi, in ya wasu, ba ma shi da muke taimako ba, zai taimaka wasu.
Zai taimaka wasu.
Tunda da muka kama shi, muka riƙe shi, muka bashi duk wa'annan wajen, muka sa shi akan allowance. Duk wata muna bashi allowance, kuɗin abinci da kuɗin transport zuwa da dawowa, duk wata a wannan lokacin wajen shekara 2 da muka yi da shi. Kuma kayan duk da yake amfani da su, duk mu muka siya.
To kaga Janar, akwai irin waɗannan yaran da dama, amma yawanci zaka ga cewar ana barin su ya kasance a gari. Wani lokacin su ne ma suke zama irin wani abu wanda zaka gan shi yanzu na rashin na ta'addancin nan da makamancin suna da fikira.
Ko kuma su je Saboda fikirar da basirar su, ƙarshen ta suka je wajen 'yan ta'addan, sai su ba su wannan basirar tasu, sai su far mana.
Ko ta dishashe.
Mu muna neman irin wa'annan yaran wa'anda sun san abin da suke kuma sun zo sun nuna za su yi abu, muna neman su. Tunda wannan ma labarin ko ba wannan ma labari aka gaya mana, nan da nan nace a nemo inda yake. Haka aka bibiya, aka bibiya, sai gashi an kawo shi da babansa. Babansa ya zo ya gani, da ya gan mu tare da shi ma da baban da yaron, muka je Sabon Gari, kayayyakin da aka siyo, tool boxes da kuma that's kayan aikin da kuma kayan da za a ringa haɗe-haɗen da su, da kuma inda faifan da ake haɗe-haɗen da sauransu, da kuma laptop, duk haka muka siya. Kuma wani ofis kawai muka bashi a ofis ɗinmu, ya baje kayan shi, kullum zai je ya aikinsa. Kuma akwai wuta, muna da janareto daidai ƙarfinmu. Duk sanda aka kuna da shi zai amfani abin da zai, in ya gama ya tashi ya tafi gida. Bai da matsalar kuɗin hawan a daidaita daga gida ya zo, bai da matsalar kuɗin da zai samu abincin da zai ci in ya zo wajen, babu. To haka duk wata muka yi. Muna son irin wa'annan yaran. Sannan kuma akwai waɗanda suke da basira a wasu wajaje ma, ba sai wai wajen irin haɗe-haɗe na lantarki da sauransu ba.
Abubuwa dai daban-daban.
Abubuwa daban-daban. Mu muna so mu ga irin wannan. Kuma kamar yadda na gaya ma yanzu, in a ce mun samu wajen da za mu iya sa wa'annan samarin a zo a ringa kera irin wa'annan kurayen, hatta wasu garuruwan ma sai mun fitar da su wa'annan kurayen da yawa. Dan yanzu yawanci in ka je neman kuran nan da in ba su kama ba, ba za ka same ta sabuwa wacce aka kera ba. Kuma ana iya kera ta a nan garin, sai a yi wajen da za su ringa kera wannan. Da ai haka ake kera rali keke da kuma gadon raka. Duk yanzu kaga sun mutu, babu su. To in aka samu aka yi wannan da.